Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, kamar dai yadda kuke gani, ga mu gidan dorinan nan wanda aka baiwa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda yanzu haka muna cikin gidan da ake kiwon wannan dorina. Idan kuka duba za ku ga cewa wannan ruwan nan ne makwancin ita wannan dorina, a nan ne take zama, nan ne kuma take rayuwa. Kamar yadda kuke gani, ga mu haraba inda za ku ga idan kuka duba bayan mu tare da wanda ke kiwon ta sama, domin yau a daidai wannan lokaci da kuke gani za mu kawo muku ita tarihin ita dorinar, za mu kawo muku tarihinta tare da kuma tattaunawa da mai kiwonta bisa ƙalubalen da yake fuskanta da kuma nasarorin da yake samu a wannan kiwo da yake yi na wannan dorina ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Da kanka ga masu kallo da sauraro.
Salamu alaikum masu kallo na ga wanga halitta na ruwa da Allah ya sauko muna, sarkin Yawuri ya kawo wannan babban tarihi ya aza. To wanga dorinan na da amfani a rayuwarmu na Yawuri. Don tun da dai muke fara muka yi wayo har muka yi girma muka kosa muka san menene, ba mu san da tarihin wanga halitta ba. Sai a yanzun nan Allah ya kawo mana halittar nan muka samu karɓuwa gare shi.
Ita wannan dorina, ya za ka bambanta muna irin gudunta cikin ruwa da kada, me ya bambanta su?
To gaskiya a zahiri tunda ita an yi yawan haihuwanta cikin ruwa, to gaskiya ta yi kada sura ruwa inda za a je, saboda su ne masu ruwa ga cikin ruwa. Kada ma kan shi duk da rikiɗewan shi uzuri yake yi mata. Ka ga dole ne ta yi sura ruwa ta kai shi ko ina, ta je isa ko ina.
Ma'ana kenan ta hi shi gudu.
Ta hi shi gudu a cikin ruwa.
A cikin ruwa. To ya za ka bayyana muna haɗura, menene bambancin haɗuran ta da Ita kada?
Kada? To gaskiya suna da haɗurra da yawa. Kada, ita kada kaga tana ci, ita ko wagga ba ta ci. In ko ta ko nasa abun da za ta kai gare shi ta hallaka, to kaman ta yi kada ma bala'i. Dan ko yanzu a yanzu haka ko kada na rikidewa, in dai shi wannan ya kosa ya kai kosawan shi ya kai halittan shi rayuwar shi gaba ɗaya, to kada uzuri yake yana iya raba kada biyu ko uku.
Yanzu da ta nasa duk abin da ta nasa cewa za ta Musamman a ce daga yanzu, daga nan inda muke, in tana so ta je birnin Kebbi, za ta iya isa birnin Kebbi?
za ta yi. Eh, a gaskiya cikin lokaci guda kila ko awa guda ba a yi. Balle a ce awa 2 bata kai birnin Kebbi ba.
To kada fa?
To shi ma kada yana iya kaiwa haka nan ɗin, amma ita ta yi shi uzurin kaiwa wajen cikin lokaci.
To idan muka dawo ɓangaren nota na ruwa, shaƙo. Idan ya shaƙon su yake?
Da kada?
Da kada.
Akwai bambanci da yawa. Wagga ta ci uban kada shaƙo a cikin ruwa.
Yanzu idan muka ce kila za su je birnin Kebbi tare. Idan ta noce nan, in ta noce za ta iya tasowa birnin Kebbi direct?
To lallai yana sa ran dai lahiya lau yake yana shura ruwa, ruwa na kai mai duk inda yake so, kila sai ya jira haka.
Na'am. Kada fa?
Shi kada gaskiya kila kana iya ma kaiwa bai kai ba.
To idan muka dawo ɓangaren zamantakewa na ruwa, da yake an ce halittun ruwa suna da yawa.
Yana iya tsayawa. Da bambanci suke. Amma dai wa'in
Misali ita wannan menene ke hasala ta, saboda an ce wani lokaci takan ɗago da jirage hakan ga?
Eh, ainihin ta kosa. Eh, ta nuna ƙasaita. Ta nuna ita ta yi kowa sarauta a cikin ruwan. Tana iya tsayar da jirgi a haka. Ko ina bai zuwa, yadda ka san duci. Haka jirgin nan zai tsaya. Sai dai in ta kautar da jikinta ruwa, jirgi ya wuce.
To me ke sa ta saurin hasala haka?
Eh to dole ne abin da ke sa ta saurin hasala, in ka taɓe ta, da ka taɓe ta to hasalan da za ta yi shaf shaf ne take ƙoƙarin ta jimma. Amma dai in dai baka taɓa ta ba, za ka iya shekaru da yawa kana tare da ita kana bi, ba za ta ce ma komai ba.
Na'am, masha Allahu. Idan muka dawo a matsayinka na wanda aka ba kiwon wannan dorina, kuma mallaki ce ga gwamna Dr. Nasir Idris, wanda yake a shekarar 2024, bayan an gabatar da rigata, mai martaba sarkin Yawuri ya ba shi ita kyauta.
Ya ba shi.
To wani irin nasarori ne aka samu tun lokacin da aka bar maka kula da ita da kuma kiwonta?
To gaskiya nasarorin da dai na samu shine wagga ga nan ina yin commenting da ita, ita ne nasarorin da na samu gare ta, amma ba ga ainihin manyan mutane ba. Ka gane?
Na'am.
Saboda gaskiya Inda za a kula da ni a rayuwar da na zauna da ita, gaskiya zan samu nasarori da yawa ga jama'a, zan samu kuma alfarma mutane da yawa ba kaɗan ba.
Na'am, to yanzu a matsayinka na mai kiwon ta, gashi mun ga wurare hakan ga, akwai wani gyara da kake ganin ya cancanta a ce gwamnati a matsayinta na mallakin gwamnati, a ce akwai gyaran da kake ga ya cancanci a ce an zo an yi fiye da wannan da aka yi?
Eh, to gaskiya da ya lalace zan iya kai ƙorafi, za a zo ne a yi gyara wanda ma ƙila zai yi wancan ɗin kyawu. Ka fahimce ni?
Na'am.
To amma kai komi na rayuwa ka ganta, to duk abin da take buƙata da na kai ƙorafi za a zo ne a yi shi, saboda an san muhimmancin ta yanzu.
Na'am. To wani irin ƙalubale kake fuskanta wajen wannan kiwo da kake yi? Saboda lokacin da aka kawo ta muna ganin cewa kamar bata kai girman wannan ba, amma yanzu gashi ta girma ta zama babba. To wani irin ƙalubale kake fuskanta?
Wallahi kan na fara ɗaukan ƙalubale gare ta. Don wallahi in ban kai namiji ba ma, in ba namiji nake ba ma, ko kwana nan ban iya a yanzun ga. Duk wani lokaci in ta zo ta bugi gambun ga, a wahala ta bugi gambun ga, sai ya koma can waje, sai ya shige can ciki, ka kusan ƙarhe ne babba. To wallahi kau da shi take yi, amma duk da haka nan in na zo da na yi mata bayani, in na sai ta koma cikin ruwan in gyara gate ɗin. To amma in na tsaya sakaci tana iya cin wani, ni ba zan ɗauki ƙalubale gare ta wai ta kashe ni ba, ban tunanin haka nan. Amma irin haka in mutum ya zo gaskiya ba daɗi, tana iya cewa za ta cije shi. Amma ni gaskiya na ɗauki ƙalubale da ita tun farko da ta fara yo min dambala, na dinga samun matsaloli da ita. To yana fara yin ƙwari, shikenan kawai ya yarda da cewa ni ƙila ma maman shi ne. Sai zan komai ina iya yi mai, bai nuna min tashin hankali saboda yau da gobe.
To yanzu misali kai a matsayinka na mai kiwonta, yanzu idan aka ce kana neman taimako, kai wani irin taimako ne za ka iya nema yanzu?
In to gaskiya duk taimakon da zan yi sai dai in ta roƙon Allah ya taimaka mini ga wanga halittan in ƙare da shi lafiya lau. Amma kuma gaskiya kai ka san cewa dai ba barin jiki ga banza. Ina iya ɗaura wasu abubuwan da in Allah ya yarda, in ma mutum 10 na ce su zo su jeru nan, bai daga bai cewa zai je ya kama su, saboda ya yarda da ni yanzu ba wani ƙalubale bayan alheri tsakanina da shi.
Kan Yawuri. A me za ka ce?
Gaskiya ina da abin cewa sosai sosai. Ka gane? Saboda sarkin Yawuri gaskiya ban san akwai wani basarake da ya yi ƙoƙari ga wagga ƙasa ta Yawuri irin kalan shi. Babu su, ba a yi su ba, ko da an yi sun wuce.
Saboda me yasa ka ce?
Yawwa, saboda yana kula da halittar ga sosai, ya maishe shi kamar ma ɗa a wajen shi. Sai dai waɗanda ke tare da shi nan 'yan siyasan nan, to su ke da matsala. Eh, wanga halitta na ubansu ne fa, na babansu ne fa. Manyan manyan 'yan siyasan nan sai suka mai da abun kamar ma ba abin ubansu ba ne. Ba wani alheri wanda zai biyo ta bayan su ya kawo wurin gidan dorinan nan in ba sarkin Yawuri ba. Shi kaga tsakanin shi da shi da gwamna, don shi ruwan shi ne, wajen shi ne ya kamo ya sa aka hito da ita don ya ba gwamna ita, shi ma ya samu tarihi.